وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi masu kallonmu daga ko'ina a faɗin duniya, muna muku sallama ta musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da shirinmu mai albarka wanda muka sanya matake harshen kalinzaminka, a wancan karo mun tuke ƙarshen darasi na biyar. Wannan shine darasinmu na shida cikin taimakon Allah ta'ala, wanda har wa yau muna ƙarƙare ƙarshen gaɓar magana ta farko da muke magana akan abin da ya shafi mutum ya rinƙa yin magana a cikin abin da ba zai amfane shi ba ko abin da bai shafe shi ba. Mun faɗi duka abin da yake na dangin laifuffuka da irin zunubai da ci baya da tawaya wanda irin wannan ɗabi'a take haifar ma musulmi a rayuwarsa. Wanda kuma mun shiga gaba ta ƙarshe, wanda muna cikin maganan ɗaya daga cikin manyan malamai magabata, Imamul Ghazali, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, sai lokaci ya tsinke mana a wancan gaba da muka fara a baya. Duba da wannan yasa za mu ja da baya kaɗan, mu ɗauko daga cikin abin da yake na maganganunsa, sannan mu rufe da dukkanin ababen da muke ganin Allah ya sare mana mu ambata a wannan zama. Daga cikin abin da Imamul Ghazali, Allah ta'ala ya masa rahama, ya fara ambata mana a wancan zama da muka yi cikin ababen da za su taimaka maka, ko zai taimaka miki, ko zai taimake ni, ko zai taimake mu gaba ɗaya wurin ganin mun kuɓuta daga wannan zunubi wanda ya shafi kutsawa cikin abin da bai shafe mu ba. Ya ce abu na farko, mu sani ko da yaushe mu rinka tuna cewa lallai mutuwa tana gaba gare mu. A ko da yaushe mutuwa tana gaba gare mu. Mutuwa nan na iya riskan mu ta cin mana a kowane lokaci. Sannan abu na biyu shine mutum ya sani dukkanin mai kalman da ya furta za a tambaye shi a kanta. Za a yi miki tambaya a kan ababen da kike faɗi. Za a yi miki tambaya a kan dukkanin abin da kika faɗi game da wani ko game da wasu. Wannan yana nan yana jira, hisabi ne kowa za a yi masa. So yanzu in mutum na tuna da wannan, inda ya san Allah da gaske hakikanin sani, dole zuciyarsa ta raurawa, dole tunaninsa ya sauya daga abin da yake shiga cikin mutuncin mutane da faɗa ma abin da bai shafi mutum ba, zuwa ga tuba da koma ma Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Malam ya ce ku sani numfarfashi da muke shaƙa muna fitarwa, wato numfashinmu, su ne kaman kwatankwacin jari ta dukiya da Allah ta'ala ya ba mu. Ko dai mu firzar da su a wurin da yake wurin neman yardan Allah, ko kuma a yi su a wurin abin da yake saɓon Allah ne. Wanda ko babu mutum musulmi ma'abocin sanin ya kamata wanda zai so a ce rayuwar shi ta ƙare cikin saɓon Allah. Babu wanda ya san abin da ya kamata wanda za a ce yau ya zo duniya yema duniyan nan zuwan kifi, farkonsa ruwa, ƙarshensa kuma a yanda Bahaushe ke faɗi wa shine wuta. Allah ya tsare mu daga azaba. Wannan shine abu na uku da Imam Al-Ghazali ya faɗa. Abu na huɗu ya ce ku sani harshen nan da muke amfani da shi Yana matsayin ƙugiya ko koma ko fatsa ko duk dai irin hausan da la'alla mutum suke da shi a yaren garinsu. Abin dai nufi shine abin sinadarin da ake amfani da shi wurin kamo kifi daga ruwa, wanda in ya kama shi kifi bai iya suɓucewa har a jawo shi. To Imam al-Ghazali ya ce ka sani wannan harshe da Allah ta'ala ya ba mu shine fatsa da Allah ya baka wanda zaka iya farauto 'yan matan aljanna da shi. Shi ko mai kifi kaga nan zai soya ya ci. Hurun ain, 'yan matan aljanna kuwa ai ka san ma al'amarin kam ya wuce haka. Wanda wannan abun ƙauna ne, abun so ne na sani ga dukkanin wanda yake musulmi, musamman ɗan uwana matashi wanda yake majiyi ƙarfi, wanda da yake to inda ya bar sauran. Sannan yin sakaci da harshe ɗin nan, yin sakaci da shi, Imam al-Ghazali ya ce ba komai ba ne face tozarta harshe ne da kuma asara mabayyani da kowa ya riga ya sani. Duk mutum da zai sakaci da harshen shi to ya shiga cikin asara mabayyani. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara hararo da shi cikin tunaninmu shine babban abin da zai taimake mu wurin mu iya kare kanmu daga yin magana cikin abin da bai shafe mu ba, shine mu rinƙa yin tunani cikin ma'anan abin da za mu faɗa kafin mu faɗe su. Mu rinƙa yin tunani a cikin abin da za mu faɗa gabanin mu faɗe su. Idan muka ga abin da za mu faɗa ɗin nan zai haifar da maslaha, zai haifar da amfani ko ta duniya ko ta lahira, ko amfani gare ni ko amfani ga ɗan uwana musulmi ko ma ga al'umma baki ɗaya, to sai mu faɗi wannan magana. Amma idan maganan da za mu faɗa cutaswa ne, ko gare ni, ko gare ki, ko gare ka, ko ga wani, sai mutum ya kame. Akwai ababen da faɗinsu ba alkhairi ba ne, akwai abubuwan da faɗinsu ba burgewa ba ne. Mutum ne kuna zaune da shi, la'alla abokinka ne ko amininka ne ko wani wanda kuke zaman lafiya ne da shi, sai ka ji wani yana zagin shi, yana muzanta shi, yana aibanta shi da kila abin da ma ba gaskiya ba ne, ko ma da dai gaskiya ne kadara a babi na gajiyawa na ɗan adam. Ba burgewa ba ne ka jiyo irin wannan ka zo ka kuma kwashe kana faɗa ma shi wanda aka faɗa a kansa. Mafi ƙaranci na farko za ka cutar da shi, za ka cutar da shi, saboda tabbas kunnuwansa ba za su so jin wannan ba. Na biyu, za ka ƙara hasala wutan gaba da rikici a tsakanin al'ummar musulmi, wanda mafi dacewan al'amari a lokacin da ka ji ana faɗin waɗannan kalmomi, mafi dacewan al'amari shine ka yi nasiha, ka yi nasiha wa masu faɗin haka, ka tsoratar da su Allah, ka yi musu bayani, ka nuna su akan haɗari da munin abin da suke kai da kuma suke furuci da shi. Idan ma ba za ka iya haka ba, ko kuma ko da ma ka yi haka ɗin ka gaya musu, to shi fa wanda abin ya shafa tun da ba a yi a gabansa ba, mafi alkhairin taimako da za ka yi masa shine ka kame daga faɗa mishi. Shine mafi alkhairin abin da za ka iya yi masa. Idan ko muka yi la'akari da yin haka, musamman ga mutumin da yake ya saba da irin waɗannan ɗabi'u na shige ma abin da ba ruwansa ko yin magana cikin abin da bai shafe shi ba. Don wani ma da ka gansa ya ce ga komai da ruwanka, wani ya zama komai, sunan shi komai da ruwanka. Subhanallah. Amma mutum siffa da wannan siffan abu ne mai muni a rayuwar musulmi, abu ne mai ƙazanta a ce mutum ya zama irin haka. To idan mutum ya tashi wurin ƙoƙarin warkar da wannan cuta daga zuciyarsa, to a farko al'amarin abu ne mai tsanani ko shakka babu. Domin abin da zuciya ta saba da shi, cire shi daga gare ta wani lokaci kan zama al'amari mai tsananin gaske. Amma kuma yakan zo ya sauƙi ta hanyar taimakon Allah Da sauƙaƙe wanda Allah yake ma ɗan adam. Sannan mafi girma abin da zai taimake ka ɗan uwa musulmi ga barin yin wannan shine ya zamto ko da yaushe kana roƙon Allah, kana yin addu'a, musamman addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita koyar da mu ita, inda ke cewa Allahumma zuqni lisanan dhakiran wa qalban khashi'a. Ya Allah, ka azurta ni da harshe wanda yake mai yawan ambaton Allah, ba mai yawan zagin mutane ba, mai yawan ambaton Allah, ba mai yawan cin mutuncin mutane da ƙazafi musu akan abin da baka da tabbaci akan shi. Sannan kuma ya Allah, ka azurta ni da zuciya wanda take cike da jin tsoronka, domin da tsoron Allah ne akan samu buɗi na dukkanin alkhairi, kamar yadda da saɓon Allah ne zuciya takan yi duhu. Wannan shine ƙarshen gaba na farko da nake so mu tattauna a kansa a cikin wannan shiri namu mai albarka, yan uwa musulmi. Gaba ta biyu daga cikin abin da nake so mu magana a kai shine fudulul kalam. Fudulul kalam, rara da wuce iyaka a cikin magana. Ga abin da in ka faɗa ya wadatar, amma mutum ya ƙi taƙaituwa har sai ya ɗora akan wani abun wanda ba a da buƙatan shi. Wannan yana daga cikin laifuffuka na harshe da yake yi, ma'ana mutum ya rinka ɗora magana mara fa'ida bayan ya yi magana da ta riga ta fa'idantar. Wannan duk abin da muke ƙoƙarin yi shine ka sauƙaƙe ma kanka hisabi ranar alkiyama. Ƙoƙari ne na ɗora ka a shigar da kai cikin makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya faɗi magana ɗaya wanda ta wadatar, an fahimci abin da yake so ya faɗa, an fa'idantu da dukkan fa'idan da ake buƙata, to daga wannan lokacin ƙara kalma ɗaya ko kalma biyu ya shiga cikin fudulul kalam, ya shiga cikin abu mara amfani a babin magana. Wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zargi ma yawancin maganganun da muke taruwa mu, yawancin tattaunawan da muke yi, yawancin tarurrukanmu, yawancin maganganun da mukan haɗu mu yi, Allah ta'ala kusan duk ya sauke su in banda wasu daga ciki. Allah ta'ala yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi a cikin mafi yawan tarurruka da zantawa da tattaunawa da mutane suke yi a cikin rayuwansu, face zance ko tattaunawan da aka yi don a yi umarni da sadaka. Mu yanzu a rayuwanmu mafi yawanci idan ka ji wani ya zo yana maganan cewa kai, na ga wane fa yana jin jiki musamman kwana biyun nan, ga wanda yake mutumin kirki ne sai ya tsammanin yana so ne ce jama'a ku zo mu taimaki wane ya fita daga kuncin rayuwa da yake ciki. Amma wallahi so da yawa ba haka ba ne. Dalilin maganan shine ya nuna ma duniya aibin wane da kuma faɗin abin da yake cutaswa ne ga wane, a gane ka ji ana wane ya faɗa kwata, wane ya kaza, wane ya kaza. Ka yi tsammanin cewa zai yi to ni zan ba da 1000 kaza, kai kawo kaza, kai kawo kaza, a je a taimake shi. Wanda da haka aka san musulmin farko, da haka aka san musulmin farko. To amma sai ga mutum ya zo ya ba umarni da sadaka zai yi ba, ba cewa zai ku zo mu taru mu taimaki marayun da suke tsakaninmu ba. A'a, Allah ta'ala ce kuma face sai taruwa da zaman da aka yi shi don umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, sai umarni da abin da shari'ar musulunci yake so, ko kuma yin sulhu a tsakanin mutane. Saboda kullum ba a son ruruwan fitina ko gaba ko ƙiyayya a tsakanin al'umma musulmi. A har kullum musulunci so yake yi ya haɗa al'ummar musulmi wuri ɗaya, ya ga dunkulewansu ba rabuwansu ba. To idan an sama Wani abu da yake na farraka da kaidin shaiɗan da makircin shaiɗan da shigowan shaiɗan cikin al'amura ne ga ya ɓata abubuwa, to duk wanda ya zo ya yi umarni da a yi sulhu, a gyara, a daidaita tsakanin al'umma musulmi, to Allah ta'ala ya ce irin wannan taruwan yana daga cikin taruwa masu alkhairi. Yanzu mu yau tsakani da Allah, wani tunani muka yi a masallatanmu ko a makarantunmu ko a unguwanninmu na yin kafa kwamiti ta sulhu ta musamman tsakanin mutanen da muke makwabtakan juna a sunanmu? So nawa nawa muka taɓa zama mu ga ya za a yi sulhu tsakanin auren wance da wani da ya samu matsala? Idan abu ne mai daidaito, ya za a daidaita shi? Idan wata lalura ne ta raba, ya za a haɗa? Galibi ba ma yin haka. So da yawa ba ma haka. To kuma kaga aiki ne na alkhairi wanda gashi Allah yana yabon waɗanda suke masu aikata shi ne. Wannan shine dalili daga cikin abin da ya shafi a abin da yake na ayan Alkur'ani mai girma. Sannan an samu magana daga Rakab al-Misri wanda yake ya faɗi hadithi wanda ya kai matsayin marfu'i, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa madalla ga mutumin da ya kame harshensa daga maganganu wanda suke na wuce iyaka daga bukatansa, kuma madalla da mutumin da ya ciyar da abin da ya yi rara na dukiyarsa. Sannan Abdullahi ibn Mas'ud, wanda ke sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban sahabi mai daraja mai kima, wanda yake sahabi ne malami na Alkur'ani, ya faɗa yake gaya wa tabi'ai, Rahman Allah ya je gare su, yake cewa da su: a hirɗinku, ina gargaɗinku, na hane ku daga abin da yake rara ne na magana mara amfani, na hane ku ga maganan da yake ba ta da amfani. Ya ishi mutum, ya ishi mutum, ya wadatar da kowane mutum ya yi magana da abin da kaɗai yake da buƙata gare shi. Ma'ana Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana faɗa mana cewa kan mu kuskura mu rinƙa yin magana a cikin abin da ba mu da buƙatan yin magana a kan shi. Amma kamar yadda na faɗa, sai ka ji yau sunansu ma komai da ruwanka, komai da ruwanka. Wannan ba daidai ba ne. Sannan Mujahid, wanda yake tabi'i ne kuma ɗaya ne daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Mas'ud, wanda ke sahabin manzon Allah ne da a yanzu muka ambaci maganansa. Mujahid yake cewa mu sani fa duk maganan da mutum ya yi fa mala'iku suna rubuta, kuma gaskiya ne, Qur'ani ma ya faɗa mana: wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ku sani a tare da ku akwai masu karamci wanda ba za su yi muku ƙarya ba, ba za su yi muku ƙage ba, abinda ba ka yi ba ba za su ce ka yi ba, ba kuma za ka yi su ɓoye daga cikin alkhairin da ka yi ba. Suna rubuta duk abin da kuke aikatawa, kuma sun san abin da kuke aikatawa din. To shine Mujahid, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa lallai ku sani a tare da ku akwai masu rubuta duk abin da kuke faɗi, hatta ma maganan da mutum zai faɗa domin ya ƙoƙarin shiruntar da ɗansa idan yana kuka. Magidanci, maganan da zai faɗa wa ɗansa, yaronsa, hatta kalmomin da zai faɗa na ƙoƙarin shiruntar da shi, ya rinka ce mishi zan siyo maka abu kaza, zan siyo maka abu kaza, kuma ya san ba siyowa zai yi ba. Mujahid ya ce sakamakon sai a rubuta shi makaryaci, sai a rubuta shi makaryaci sakamakon wannan. Ibrahim Taimi, Allah ji kansa da rahama, yake cewa idan mutum yana so ya magana, idan mumini yana so ya magana, kun ji mumini, wanda na san babu musulmin da zai bai fatan a ce yana cikin muminan nan, yake cewa idan mumini zai magana to.
To siffan da ake gane yalwa da nutsuwa da zaman ƙarin kwarjinin imanin a zuciyarsa shine kafin mumini ya magana yakan duba. Yakan duba. Fa in kana lahu takallama. Idan ya ga abin da zai faɗa zai janyo masa alkhairi, shi zai ribaci magana, shi zai ci riban abin da zai magana a kai, to sai ya magana, sai ya faɗa. Wa illa, amma idan ya duba ya ga abin nan da zai faɗi shi ba zai ci ribanta a duniya ko lahira ba, in dai mumini ne, to amsaka, sai ya kame. Amma wanda yake fajiri, wanda bai damu ba, ba lalurarsa ba ne, idan ya tashi magana shi harshen shi kawai a sake yake, a sake. Sai mutum ya sake harshen shi, babu abin da ya shafe shi, babu abin da yake a abin dubawa a cikin maganganunsa. To wannan shi yasa masu hikima suke cewa ka rinka auna magana kafin fa ka faɗe ta, domin bayyana abin da ke zuciyanka ta hanyar magana shi ke bayyana aibin wanda yake mai aibi ne. Domin inda mutum na da aibi ba za a iya sani ba, amma inda zai magana cikin maganganunsa shi da kanshi ya fitar da wasu kalamai, sai kaga an fahimci aibubbukansa da dama, waɗanda kila wasu ma sun cancanci a ƙaurace mishi ko a yanke mishi daga wasu al'amura. To shi yasa ya cewa ka rinka duba magana kafin ka yi ta. Bahaushe na cewa magana zanen bunu ne, in ta fita fa ba ta komawa. Wasu daga cikin masu hikima kuma suke cewa mafi alkhairin magana shine maganan da take ‘yar kaɗan mai fa'ida, ko da kuwa akwai wanda ta fi ta yawa wanda ba ta da fa'ida ɗin. Abin ne da yake abun kula, duk mai hankali yana ƙoƙarin takaita maganganunsa su zamto cikin tsari da aminci a yanayi mai kyau. Sannan kuma a cikin magana akwai abin da yake wuce iyaka ne. Daga cikin abin da yake wuce iyaka na magana akwai an ce an ce, an ce an ce. Wani zai ɗauki magana ya karaɗa duniya da ita, ya furuci da ita, duk inda ya zauna ya yasar da ita, duk inda ya zauna ya yasar da ita. Da wani dalili zai sa a tsaye da shi a tambaye shi, ya aka yi kasan wannan magana? Sai ce wane ya faɗa. Shi wane ina ya ji? Sai ce ai an ce wane ya gaya mishi. Shi wanda ya gaya mai haka zai ta zagayawa da magana. Ƙarshe idan aka tuƙe, kila kai da ka bi kana ta yaɗa wannan magana, jama'a na ganinka da mutunci ko suna ganinka da kima. Daga lokacin da aka gane kwashe-kwashe gare ka da kame-kame da maganganu marasa fasali, sai ya zamto cewa mutane sun fara ƙyamata da ja da baya da kai. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye a wannan gaba ta biyu a babin misalai da muke so mu yi da su a cikin wannan shiri, wanda kuma gabanmu ta uku ita ce gabar da za mu yi magana akan alkhawdi fil batili, mutum ya rinka kutsawa da maganganu a cikin ababen da suke barna ne da saba ma shari'a, kutsawa da maganganu marasa fa'ida, maganganu marasa amfani a cikin rayuwar musulmi. Kamar mutum ya rinka magana akan abin da yake saban Allah ne, mutum ya rinka maganganu cikin abin da zunubai ne, maganganu a cikin abubuwan da suna fusata Allah, maganganu a cikin abubuwan da idan aka bar ɗan adam da shi sai su zo su halaka shi. To ko shakka babu yin haka nan zunubi ne na harshe, wanda idan Allah ta'ala ya kai mu a shiri na gaba za mu kawo hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai nuni akan haka, wanda zai nuna aibi na irin mutum ya kasance yana yin maganganu a cikin ababen da suke saban Allah ne. Wannan ‘yan uwa musulmi, duk abin da muke ƙoƙari shine ya zamto harshenmu ya tsarkaka daga saban Allah, harshenmu Ya zama kasuwanci ne da za mu yi amfani da shi mu ci riban samun yardan Allah da shi. Da wannan nake ganin yadda ake nunawa gare ni lokacin da aka ɗiban mashirin nan ya kawo jiki. Don haka nan idan Allah ta'ala ya kai mu shirinmu na gaba, insha Allahu ta'ala za mu ji wannan matashiya da muka fara ɗaukowa a kai. Ni ɗan uwanku Umar Shehu Zaria da nake gabatarwa, nake roƙo Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da rahama da kuma yardansa a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.